Wata sabuwa yanzu-yanzun ƙasar Iran ta kai wani mummunan hari a ƙasar Saudiyya. Wannan harin kuma ta kai shi ne akan sansanin sojojin Amerika wanda suke wannan ƙasa, inda ta yi musu mummunan ɓarna kamar yadda ta saba. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa, shi dai wannan faɗa na ƙasar Amerika da ƙasar Iran ya samo asali ne tun lokacin da ƙasar Amerika ta kashe wani shugaba a ƙasar Iran, wanda kuma a wannan lokaci lalle sun yaudare su ne suka kashe shi, wanda su a tunaninsu cewar lalle ya riga ya takura musu, kuma suna ganin cewar idan sun kashe shi shikenan lalle sun ya samu yadda suke so, su a ganin su lalle ya takura musu. To sai dai yanzu ba cinya ba kafar baya, gashi dai sun kashe shi. To amma kuma zaman lafiyan da suke so suna ganin cewar su a wancan lokaci ba su yi, to lalle yanzu ne ma za a ce lalle ba sa zaman lafiya. Tunda wannan abin ya faru, kuna ganin shi kanshi shugaban ƙasar Amerika lalle ya so a ce an zauna an yi sulhu, an daina wannan yaƙe-yaƙe tsakanin shi da shugaban ƙasar Iran, amma kuma shugaban ƙasar Iran lalle ya riƙe wuta. Zaka ga ba wai ƙasar Amerika kaɗai yake kai hari ba, duk wata ƙasa wadda yake tunanin cewa lalle tana da sa hannu a taimakon ƙasar Amerika, to za a ga shugaban ƙasar Iran lalle sai ya kai mata hari. Tunda a halin yanzu lalle shugaban ƙasar Iran yana faɗa da ƙasashe aƙalla sun kai guda 10, wanda kuma kowace ƙasa yana iya kai mata hari, duk da shi ma ba wai an ƙyale shi ne ba, ana kawo hare-hare. To amma mafi yawanci shi irin wannan yaƙe-yaƙe da ake yi, to za ka ga duk wannan faɗace-faɗace lalle yana ƙarewa ne akan talakawa wa'inda ba su ji ba ba su gani ba. Domin ko da wani lokaci su mafi yawanci wa'innan masu faɗan za ka ga lalle ba a kashe 'ya'yansu, ba a kashe matansu, a'a, su mafi yawanci za ka ga talakawa su ake kashewa a ko da wani lokaci idan ana wannan faɗan. Gashi dai wa'innan shugaban ƙasa na Iran ba su ɗaya ba su biyu ba, an fito an ba shawarwari cewa lalle ya haƙura da wannan faɗa, tunda dai 'yan ramawa ne bakin gwargwado ya riga ya rama. To amma kuma kwata-kwata har yanzu bai haƙura ba, har yanzu yana nan kan bakansa. Duk wata ƙasa da ya san cewa lalle tana da alaƙa da ƙasar Amerika, yana nan yana binta, kuma ya ɗauki alƙawari cewa lalle sai ya rusa ta. Kuma dama 'yan Shi'a ai an riga an san halin su, lalle mutane ne wanda ba su da tsoro, kuma duk wanda ya kuskura ya ce zai taɓa su, to lalle sai sun mai da martani. Tunda shi shugaban ƙasar Amerika lalle ya saba cewar kowace ƙasa ce haka kawai, ko da bata mai laifi ba, gani ya fi ƙarfinta zai faɗa mata da yaƙi, a ƙarshe ya kashe mutanen ƙasan, ya ɗibi duk abin da ya ga dama a ƙasar. Abin da yake yi kenan ko da wani lokaci. To amma wannan ƙasar yanzu da ya taro, to lalle ana ganin ya taro ƙasar da ta fi ƙarfinsa, wadda kuma ita wannan ƙasar yanzu ta Iran lalle za a daɗe ba iya maganinta ba, domin su dama 'yan Shi'a lalle sun riga sun yarda da mutuwa, kuma sun yarda cewar duk wanda aka kashe shi a wajen irin wannan abu, to lalle ya riga ya yi mutuwar shahada. To shi yasa kake ganin irin abubuwan da suke lalle ba gudu ba ja da baya, kuma ba maganar su ji tsoro. Kuma za ka ga irin haɗin kan da 'yan Shi'a suke da shi, to ko gwamnati ina ganin ba ta iya haɗa kanta kamar 'yan Shi'a ba, domin da dama za ka ga yanzu ko a ƙasar tamu Najeriya akwai inda za ka ga an kafa dokoki lalle an hana mutane su je wannan guri, ko kuma an hana mutane su fito lokaci kaza. Amma 'yan Shi'a za ka ga inda sa taro babu wanda ya ya hana su, za su fito su tafi wajen taron su. Su san dai dama ita gwamnati ba ta da wani abu wanda ya wuce ta harbi mutum da bindiga ta kashe shi. To lalle su sun yadda in kwanan su ya ƙare a kashe su, in kuma kwanan su bai ƙare ba a ƙyale su. Domin a ƙasar tamu Najeriya kowa sani cewa ba irin azabtarwar da ba a yi ma 'yan Shi'a na kama su ana kashe su kullum, amma kuma bai taɓa sa lalle sun bar addinin Allah ba. Har yanzu suna nan kan bakansu akan addinin Allah. Kuma ko gobe wani taron su ya taso wanda za su je su yi shi akan addini, lalle ba sojoji za a turo ba, in mutuwa za a turo ta kanta ta zo gurin ta tsaya, to lalle za su fito kuma za su yi wannan taro nasu na addini, ba su taɓa fasa yin shi ba, kuma kowa ya riga ya san haka. To dama haka ake so kuma ko da lokaci ko wasu musulmai su zamanto irin haka. To amma za ga musulman mu da dama yanzu ba irin haka suke ba, tunda za ka ga yanzu mutanen mu yanzu yan arewacin Najeriya wanda ake zuwa ana musu barazana da bindiga, ai da dama za ka ga musulmai ne, kuma wai suna jin tsoron lalle kar a kashe su, shi yasa kake ganin suke ɗaukar kafa su bi yan bindiga daji. Amma na tabbatar da ce yanda yan Shi'a suka jajircewa cewar duk wanda ya tunkaro su ya kawo musu hari, su ma za su tunkare shi su kai musu hari. Yanzu a ce duka sauran musulmai su ma haka suka tsaya akan irin wannan aƙida, ni na tabbatar wa'annan yan bindigan da suke arewacin Najeriya ko gwamnati bata yaƙe su ba, mutane su da kansu ne za su yaƙe su, su fito su suna harbi da bindiga, ko kuma ku fita ba bindiga a haka yau su harbe ku su kashe kuma wata rana gobe ku kama wani ku kashe. To in Allah ya so da za a ga da kansu sun tuba sun daina irin wannan harbe-harbe. Kuma duk wanda suka kama a ƙi ɗaukar kuɗin fansa a ba su, tunda kuna ganin yanzu 'yan Shi'a idan suka fito taro haka za ga gwamnati tana bin su tana harbin su da bindiga, ba irin kisan da ba a yi musu, amma kuma ba su fasa yin addinin Allah ba, kuma dokar ƙasa ba su binta. Kuma kuna gani lokacin zaɓe in yayi ba ruwansu da zaɓe, amma kuma duk da haka ga suna da wani lafiyar su, kuma ba su ɗauki makami ba, za ga su ake kashewa.
Amma kuma ba su ɗauki makami ba, suna nan suna ci gaba da abin da suke yi. Ko su 'yan Boko Haramun mafi yawanci ai dalilin da yasa lalle suke ɓoya, su ma sun san cewa lalle su ba musulmai ba ne, su 'yan ta'adda ne. Amma su 'yan Shi'a da ke lalle sun yarda musulmai ne, duk irin cin mutuncin da ake musu bai taɓa sa sun ji tsoro ba, bai taɓa sa sun ja da baya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To fa, wata sabuwa, hare-haren da Iran ta kai sansanin sojin Amerika da ke Saudi Arabia ya yi wa fa Amerika gagarumar barna, inda ya lalata jirage da dama da jikkata sojoji. An ce ma fa wasu sojoji sun mutu. Babban abin da ya ƙara wato ɗaga hankalin Amerika shine wani jirgin su na leƙen asiri mai suna E-3G Sentry Spy Plane. Gashi nan Iran fa ta riga ta tarwatsa wannan a jirgi wanda kimarsa ta kai dala miliyan 270, ya riga ya zama tarihi. Gashi nan fa abin da suke cewa, wato shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky wai ya fitar da sanarwa, ya ce wai Rashi ce ta taimakawa da Iran take ɗaukan hotunan satellite, da yake akwai satellite, take ɗaukan hotunan waɗannan abin nan ɗin, inda fa suka samu fa suka kai wannan wato hare-hare. So kuma me ne ya faru? Abin da ya faru fa ya riga ya faru, yayin da Trump ɗin yake cewa ai sun riga sun gama defeating Iran, sun riga sun gama da Iran a wannan yaƙi. Haka wannan abu yana faruwa. Allah fa baya zalunci. Ga Trump ɗin yanzu haka a gida fa yana fuskantar zanga-zanga a tarihi wanda bai taɓa fuskantar ta ba.
Nigérien, ba abzinan ga ya bani haushi wallahi. Ha? Sa aka ci buzu ne kai. Da kai wahil ne ko muhir ne, da haina fatattake ka wurin nan. Ha? Amma ko da yake bari mu haɗa ma ka ji ko menene N'Gourti. Ba kai ba, da ma sauran mutane baki ɗaya ma. Ha? Nan area mu ne, voilà, area mu ne. Kama tun daga Gegime, N'Gourti, ka wuce haka ta yi arewacin ƙarshen frontière Libye, duk nan area mu ne. Est-ce que an fahimta? Uwayenmu nan su zub da jininsu, pour que mu mu yi rayuwa a nan. Est-ce que an fahimta? Ils ont lutté contre la colonisation. Ils se sont opposés contre la colonisation. Turawa ba abin da suka yi contre nous. Komi suka yi, amma sai da kakanninmu nan sun kiya, aka kore su suka yi yamma. D'après l'indépendance, bayan incin samun kai, État ya nuna da cewar État sai da yana menacer mu. Iyayenmu da kakanninmu sun ɗau makamai suka yi révolutionner, suka yi résister. Shekara 7 suka yi suna yaƙi contre État. Nan suka mutu, suka yi résister. Yau mu muna rayuwa nan in nan. Est-ce que an fahimta? Ba banza ba ne ba, nan area mu ne. Voilà, kuma ba wanda ya isa. Aka ci uwar soja, aka ci uwar État, aka zo aka zamna wurin nan. Da ƙarfi da yaji ne da kuke ganin shi wannan, nan area mu ne, da ƙarfi da yaji ne aka zamne. Yau muna zamne nan. Voilà, saboda iyayenmu da kakanninmu su suka kawo liberté nan, yau muna zamne. Est-ce que an fahimta? Tun daga wajajen 91 zuwa har wajen 2000 nan. Shekara 7 ana yaƙi wurin nan. Don kai kana, kai dan kai kuma irin wannan situation ne kuke baki. Sai yasa ni ban zagin ka fa. Est-ce que an fahimta? Voilà, don kai partager ka san da wannan, kuma mu muna biɗan hakkinmu. Dabbobinmu suna mutuwa, babu komai nan, kuma État mu muna ganin ya yi partagen usine de raffinage aka kai shi Dosso, école de pétrole et de mine aka bar shi Damagaram. Alors que nan babu komai. Bancin wannan ma ai ko da an kawo wannan yana da importance. Est-ce que an fahimta? Don mu hakkinmu ne muke biɗa game da shugaban ƙasanmu, voilà, mai albarka, kuma mun san zai ji kukanmu. Dalilin da yasa wannan commentaire ba naka ba ne ba kai. Voilà, donc kuma muna kira, si nos arrière-grands-parents et nos parents ont vécu dans l'absurde, nous, notre génération ne peut pas vivre une vie absurde. Hors de question. Voilà. Donc muna kira ga État, ga shugaban ƙasa, don saboda muna da yaƙini cewar kowa dai zai biɗi hakkin shi ko. Mu 'yan yankin nan, surtout Diffa, N'Gourti, da ma wanda suke ciki, da ma wanda suke kewaye.
Voilà, vraiment mu an taushe mu depuis des années et des années. Donc muna kira ga a duba muna, shine muke magana. Voilà, est-ce que kun fahimta kuwa? Donc ba wani kayan gabas bane ba. Voilà, c'est ça.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.